Nura Musa Inuwa, wadda aka fi sani da Nura M Inuwa, mawaƙin soyayya ne a masana'antar Kannywood, wato Hausa Film. An haife shi a Kwamaja Quarters na Kano Metropolis. Ya yi makarantar firamare a Masaka Special Primary School, makarantar gaba da firamare a Kwamaja 2 Secondary School. Ya fara yin waƙa ne a 2007. Banda waƙoƙin fina-finai, yana yin waƙoƙin aure. Ya yi suna sosai, sunan shi ake ambatawa a yankunan Hausawa. Muryan shi yana da daɗin ji a cikin waƙoƙin fina-finai irin su Humaira, Rai Dai, Zurfin Ciki da sauransu. Nura M Inuwa mai shirya fina-finai ne a kamfani mai suna Abnur Multimedia, ko kuma in ce Abnur Entertainment. Ya shirya manyan fina-finai aƙalla sama da 10, cikinsu akwai Aisha, Humaira, Salma, Basma da sauransu. Yana featuring manyan jarumai mata da maza irin su Ali Nuhu, Nafisa Abdullahi, Sadiq Sani Sadiq, Jamila Nagudu, Adam A. Zango da sauransu. An haife shi ne a shekarar 1986 a Kano, Najeriya. Nura M Inuwa ya bayyana cewa an zuba masa acid ne a fiskansa yayin da wani ya kira shi a waya cikin dare misalin ƙarfe 9 zuwa 10, ya ce masa cewa daga Abuja ya zo Kano don su yi magana akan waƙan auren da zai yi masa. Ya gaya min cewa zai ban rabin kuɗin cikin daren, idan na gama waƙan sauran kuma zai tura min cikin akawun ɗina na banki. Ya kwatanta min inda yake don in same shi in karɓa rabin kuɗin. Isowa na wurin, na ga fitila kuma ban ga ginin gida a wurin ba. Na kira shi a waya, ya ce mini yana ganina in juya. Ina juyawa na ga wani da jarkan cike da acid a ciki, ya zuba min a fiskata ya gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har wa yau ba wadda aka kama. Wadda ya yi wannan mummunan aikin shi ya san manufar shi. Ban san shi ba, abunda na sani shine ba zan taɓa yafe masa ba, domin ya kusan maida ni makaho. An kwantar da ni a asibitin Murtala Muhammad wata ɗaya ina karɓan treatment. Bayan haka na fara karɓan treatment a National Eye Center a jihar Kaduna. Na gode Allah, ina ganin 90%. Nura M Inuwa yana da mata wadda ya aura a watan 4 a shekarar 2017 mai suna Amina Tijjani. Ku kasance da mu a wannan tasha mai suna MI3 TV domin samun labarin rayuwar fitattu